Yi wa Allah godiya da ya bani dama na ɗauki yaro 100 ɗan ƙaramar hukumar Gwale wanda za su fara karatu nan da sati 1 zuwa 2 da yardar Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Kai tsaye masu kallo da sauraron mu za su so su san ko me sunan.
Sunana Abdulmajid Isa Umar Mai Rigar Fata, zaɓaɓɓen ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Gwale ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP mai kayan marmari.
A taƙaice, na san mai sauraro zai so ya ɗan ji ɗan taƙaitaccen tarihin mai girma honorable.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah al-fatihil khatim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Kamar yadda na faɗi, sunana Abdulmajid Isa Umar, ɗan ƙaramar hukumar Gwale, ɗan mazaɓar Sani Mai Nagge. A tarihi na kashi biyu: gwagwarmaya siyasa da kuma makaranta. Zan fara da makaranta. Alhamdulillah bi ni'matillah, wacce ita ce ta haife mu iyaye da kakanni. Muna alfahari, muna yi wa Allah godiya akan haka. A tarihin karatuna, na fara daga makarantar allo. A kasancewar gidanmu makarantar allo ce, tsangaya, wannan shine abin da na fara da shi tun ban iya magana ba ake koyar da mu karatun Alƙur'ani a gida. Daga nan a nan na yi makarantar, aka zo aka samar mata rijista, ta zama makaranta da ake iya ba da certificate na firamare. Ana yin karatuttuka na addini da kuma ɓangaren Arabiya da Hausa da sauran abubuwan da suka shafi primary school, a inda a makarantar ne na primary school a nan gidanmu. Daga nan na tsallaka zuwa Abdullahi Bayero. Bayan zuwan tsangayu, na yi makarantar tsangaya inda na je ƙaramar hukumar Warawa, wani gari da ake kira Gogel. Sannan kuma na je garin Gaya, cikin garin Gaya, nan ma makaranta ce mai tarihi kuma ta iyayenmu da kakanninmu. A nan ita ma na zauna na yi karatun tsangaya a nan. Sannan kamar yadda na fara faɗa a baya, na yi makarantar Abdullahi Bayero College da take kallon SAS, kulliya kenan. Daga nan na yi karatu a legal, Aminu Kano College of Islamic and Legal Studies. Daga nan na tafi Bayero University. Wannan shine tarihi na a makaranta. Na yi makarantun littattafai wurare da yawa. Na yi a hannun a gidan Malam Shehu Barnoma da ke Sanka, na yi karatun littafi a gidan. Na yi a gidan Malam Ƙarami, Tudun Nufawa kenan. Gidan Malam Ƙarami kowa ya san sanannen gida ne. Na ɗan yi kaɗan a wajen Malamin Dare da ake cewa nan Gabari, da sauran guraren zaururrukan makaranta daban-daban da na halatta. Na karanta Nahawul Wadihu a gurin Malam Aminu Daurawa, shugaban Hizba na yanzu, tsohon lissafi, tun yana yana Gwammaja, da sauran waɗanda a wasu ba zan iya tunawa a wannan ɗan ƙaramin lokacin ba. Amma dai mun yi zagayen makaranta ta littattafai kuma da makarantun tsangaya, kuma na gaya maka yadda na yi karatu a tsarin zamani daga gida zuwa Abdullahi Bayero College, kulliya zuwa legal zuwa Bayero University.
Gaskiya ne.
Shine tarihi na a ɓangaren ilimi.
Na'am. Na san dukkanin waɗanda suke jihar Kano sun tabbatar da cewa kun cika yau, musamman yanzu kuna kan ƙadami na cikar kwana 100 a kan karagar mulki. Ko da akwai wasu abubuwa da aka samar wa al'ummar jihar Kano wanda za su yi alfahari da ku?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Gaskiya ina yi wa Allah godiya matuƙa saboda sahalewarsa ce da damarsa har Allah ya iya ba mu cikakkiyar dama muka samu kanmu a inda muke ciki yanzu. Bayan cin zaɓe an yi abubuwa da yawa da kan za su iya zuwa, za su iya dawowa. Kamar yadda ka sani, ɗan majalisar jiha shi ba budget ne da shi da zai ce a je a aiwatar da kaza, a je a aiwatar da kaza ba. Ƙudurarruka shi ne aikinsa. Amma ina yi wa Allah godiya da ya bani dama na ɗauki yaro 100 ɗan ƙaramar hukumar Gwale.
Wanda za su fara karatu nan da sati 1 zuwa 2 da yardar Allah a makaranta da aka buɗe sabuwa a Dawakin Kudu ta horar da yara 'yan sakandare aikin ɗan sanda da kuma samar musu da certificate na secondary school, ma'ana police college ce wacce take matakin secondary school. Yaran za su fara daga SS1 in Allah ya yarda, nan da sati 1 zuwa 2 za su fara karatu a wannan term ɗin. Wannan shine abin da nake alfahari da shi a wannan kwana 100 da na yi. Allah ya ban dama na iya ɗaukar yaro 100 kuma za su tafi wannan makaranta.
Mai girma Honorable, yaya za ka bambance shekara 8 da kwana 100 shi Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf?
Alhamdulillah, al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya su ne shaida. Kowa ya gamsu a jihar Kano yanzu kwana 100 mai girma gwamna ta fi shekara 8 ɗin tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje, duba da ta kowane ɓangare. In ka zo ka kalli harkar aikin gwamnati, yau duk ma'aikacin da ke jihar Kano yana samun albashinsa a kwana 25. In ka ɗauki harkar a makarantu na gaba da secondary school, wanda duka yanzu mai girma gwamna ya zo ya ce ya raba musu 50% discount na yaran da suke ƙoƙarin su yi ilimi a jihar Kano. Yaran da tun daga lokacin Kwankwaso aka ɗebi yara da suka tafi, mai girma jagora ya ɗauki yara, ba a ƙara ɗaukar yara ba sai wannan karan aka ɗauki yara sama da 1000 da su ƙara fita ƙasashen waje don koyo karatuttuka daban-daban. In ka ɗauki yanzu asibitin Bayero da aka cefanar da shi, Hasiya Bayero, yanzu ya dawo magani kyauta, kuma an dawo da shi ɓangaren harkar lafiya. Shekaran jiya na ga bidiyon sai yana cewa zai bar asibitin Nasarawa da ɓacin rai, duba da yadda bai gamsu da yadda ake kula da harkar lafiya a jihar Kano ba. In ka kalli kowace sector, ga uwa uba mutane da aka rage kwanan nan, aka raba abinci buhu dubu dubu kaza, abubuwan da yawa, wanda ni a ƙaramar hukumata mun samu buhu kusan 600. Wannan tsakanin shinkafa kenan, akwai masara 500, sama da buhu 1000 da wani abu. Ta ko ina idan ka ɗauka wasu abubuwan ba za a iya tunawa ba a cikin ƙaramin lokaci, kuma duba da yadda ake gaggawa ka tare ni, amma dai na tabbatar maka kwana 100n ya tabbata ta ninka wannan shekara 8. Ni a ƙaramar hukumar Gwale akwai aiki na titin Wuju-Wuju da an gama, ana ƙoƙarin farawa, wannan gwamnati ta zo aka dakatar da aikin, shekara 8 ba a yi komai ba. Na gode wa Allah, a yanzu haka kashin farko har an zuba kwalta wanda za a zo a yi titi, a sa fitilu da sauransu. Wannan titi ne da zai yanka ƙaramar hukumar Gwale, Dala, Fagge, Municipal da wani yanki na Nasarawa. Wannan titi ba ƙaramin girma ne da shi ba, kuma yanzu an ce har an fara zuba kwalta a cikinsa. Wannan ta kowane ɓangare, an ce 44 local government inda aka yi 5 kilometers a je a ci gaba da yi. Abubuwa da yawa da ba za su misaltu ba, makarantu da aka rufe kusan guda 20 na gaba da secondary school, wanda yana hawa ya ba da umarnin cewar a buɗe wayannan makarantu a ci gaba da ɗaukar yara. Ba abin da za ka wa yaro wanda ya wuce ka bashi ilimi. To kuma yana abubuwan duk gashi ana kan process. Abubuwa da yawa gaskiya da ba za su iya misaltawa ba. Auren zawarawa gashi ana yi yanzu, shi ma an ɗauki, ana ta ɗaukan mutane sama da kusan mutum 2,000 yanzu za a aurar da su. In ka je abubuwa da yawa ta kowane ɓangare.
Duba da yanayi na lokaci, Kowane saƙo mai girma Honorable gare ce musamman ga al'ummar ƙaramar hukumar Gwale da ma Kano baki ɗaya?
Na'am. Babban al'umma da muke saƙo da za mu gabatar ga al'umma na jihar Kano gabaki ɗaya, muna jin daɗi. Da farko muna musu godiya na goyon baya da suke ba wa gwamnati 100% ta kowane ɓangare da suke, da gwamnati ce ta al'umma, wanda al'umma suka zaɓa da hannunsu. To muna jin daɗi, muna musu godiya, kuma muna fatan za su ci gaba da yi mana addu'a ta yadda Allah zai ba mu dama da iko mu yi musu ayyukan da ba su zata ba, mu yi musu aikin da su a kankin kansu ba su da ninkin ba ninkin burin da suke da shi a kanmu. Wannan shine saƙona tsakaninmu da su, addu'a. Kuma ina ƙara gaya wa al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya da cewar jam'iyyar NNPP mu ne muke da nasara 100%. Saboda haka mutane su kwantar da hankalinsu, ranar 'yan incoming ko za su zama 'yan outgoing insha Allah da yardar Allah.
Muna godiya, Allah saka da alkhairi.